Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa ya daka tabado, kashi na 28. Halin da Ruki ta shiga da ta ga ‘ya'yanta ya tana mata da yanayin da ta shiga lokacin da ta ga Amira. Ta san akwai inda yanayin nasu ya bambanta, amma duk uwar da ta rabu da ‘ya'yanta na tsawon shekaru za ta shiga kwatankwacin halin. Ta so Munir ya bata Amira, amma ya nuna mata ya fi ta rashin hankali. Ƙarshe ma ɗauke ta yi a karo na biyu ya bar gidan Anti Maimuna. Haka nan ta haƙura ta koma inda ta fito. Za ta so ta ƙara ganin Amira. Ko ya kamanninta suke? Tsawonta ya kai har ina? Da wa take kama? Ta share hawayen da suka subuto mata. Ba su bar gidan Indo ba sai da duhu yayi. Shi ma da alƙawarin za ta turo mata yaran washe gari da safe. Dan a hanya ta lura da irin walwalar da Ruki take yi, dan hira sosai take mata a hanyarsa ta komawa. Ita kuma nata jikin dai yayi sanyi. Dan da duku-duku ko yaran suka zo, Ruki ta ce su kwaso duka kayansu. Haka suka je bakin rijiya ta janyo ruwa ta wanke musu kayan, waɗanda kuma suka fita hayyacinsu ta ce a bayar. A ƙafa suka taka har wajen da tela yake, ta kai musu ɗinki. Suna tafa tana hira da ‘ya'yanta, ita kuma Firdausu ta yi shiru kanta a ƙasa, hankalinta ya yi gida. Kwanansu 2 sannan suka bar garin. Duk wannan wahala hanyar Firdausu bata ji ba saboda tunanin da take yi. Ta ɗauko wayarta ta lalubo lambar Munir, ta kafa mishi ido. Zuciyarta tana gaya mata ta kira shi, bata faɗi ba. Dole za ta fara ta wani wajen. Rayuwa ba za ta yi ta tafiya a haka ba. Ta danna kiran nashi, sai dai kuma kamar koyaushe bata shiga ba. Ashe har yanzu bai yi unblocking ɗinta ba. Da waya da za ta ara ta kira shi da ya ji muryarta zai kashe, shikenan kuma ba za ta ƙara samun shi a waya ba. Ta kwanta da kanta tana limshe idanun da suka cika da ƙwalla. Haushin kanta yana lulluɓe ta da ta kira shi. Wataƙila lokaci ya yi ita ma da za ta je ta ga tata ‘yar. Abin da ya mata wancan karan bai isa ya mata a yanzun ba, tunda ba tsoron shi take ji ba. Ruwan zafi suka yi amfani da shi suka gasa jikinsu, suka yi oda abinci don sun ɗebo yunwa da gajiya. Ba ta nemi Ashraf ba don ba ta tunanin za ta iya sauraron shi. Kwanan su 3 da dawowa sannan ta tura mishi saƙon cewar sun dawo. Nan da nan ya kira ta. Rabon da su magana ta ranar da ya sauke su a tasha. Garin Suruki babu network. Zara ta shiga wanka lokacin da ya ga saƙonta. Ya tashi zaune yana kiranta a waya. Bugu ɗaya ta amsa tare da kiran sunan shi. Har cikin zuciya sai ji kiran da ta yi mishi. Ya daure ya ce, ya hanya, kun dawo lafiya? Lafiya ƙalau, yaushe za ka zo? Kamar ya ce mata sai gobe, amma sai ya kasa. Shi ma son ganin ta yake, don kwana biyun nan sai a hankali yake jinsa. Kina nema na ne? Ta yi murmushi mai sauti wanda ya saka shi nishaɗi kaɗan, kafin ta amsa da eh. Ya kaɗa kai kamar tana kallon shi, ya ce oke, bara na shirya na fito. Suka yi sallama ya tashi ya shiga wanka, wanda ya yi shi a gurguje, ya fito yana goge kanshi da ƙaramin tawul, ya tarar da Zara tana shafa wani hand cream a hannunta. Zan fita, wani abu mai muhimmanci ya taso. Shi ne abin da ya ce yana duba kayan da zai saka. Kamar da wani abu mai nauyi haka ya ji tambayar Zara. Wace ce? Ya juyo ya kalle ta da sauri. Ya yi ƙoƙarin aro rashin fahimtar tambayar ta ya ɗora a fuskarsa. Who is she? Wacce ta ɗauke maka hankali haka? Yadda ta ƙare mishi tambayar tana jingina da dressing mirror, ya sa shi ya juyo yana zaro wata t-shirt. Yana ganin yadda hannun shi yake yin rawa. Babu wacce ta ɗauke min hankali Zara. Dariya ta wadda ba ta da alaƙa da nishaɗi. Ta jiyo ta ɗauki wani turare ta fesa a wuyanta kafin ta ce kullum kana kan waya tare da ita. Ko ka fita wajenta. The last time you were this giddy, we were dating. Sai da ya ɗan yi jim kafin ce there's no one. Aiki ne min yawa kwanan nan. Ta sauke ajiyar zuciya sannan ta nufi kan gado ta zauna tana jingina da katakon gadon. Indeed, ta ce tana naɗe hannayenta a ƙirji. Zuwa kai ka ɗaga min hankali ka da ni daga Abuja saboda me? Ya tana tashin hankalin da ya shiga lokacin da ta ce ita Abuja za ta zauna ba za ta dawo Kano ba. Da kyar ya samu ya shawo kanta. You are speculating, ya ce mata saboda ba zai taɓa yarda wata ta ɗauke mishi hankali ba. Ba wani hasashe da nake. Kamar kana manta na yi human behavior. Ta sauke ajiyar zuciya tana ɗauko tab ɗinta. Ga tea ɗinka can na haɗa maka. Idan kuma za ka tafi muku da shi, sai ka juya ƙaramin flask don ba yawa.
Ta kunna kallon da suke yi ɗazu ta mai da hankalinta kai. Bai ce komai ba, don ya san ko zai shekara yana magana ba za ta kula shi ba. Ya gama shirya ya fice daga ɗakin, sai ya tsinci kansa da zama ya sha shayin da ta haɗa mishi. Gaba ɗaya ya ma manta da wani shayi. Kamar ya ce mata ma yau babu inda zai je. Shi yasa ma ta kunna masa kallo suke yi kafin ya ce ta haɗa mai ti. Kamar ya fasa fita, amma kuma ba zai iya da rigimar Fidi ba. Har ya isa gidan tunani yake yi. Bai kira ta ba, ya sallama a ƙofar gidan. Ruki ta amsa tana bashi izinin shigowa. Ya tsaya suka gaisa, ya tambaye ta mutanen gida kafin ya ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin Firdausi, ya shiga bayan ya nemi izininta. Ina tsarabar ƙauyen? Ya tambaye ta tun kafin ya zauna kan dadduma da ta shimfiɗa masa. Tsarabar ƙauye ai sai kuka da daddawa, kai kuma me za ka yi da su? Me zan yi da su? Ban san ki da rowa ba Fidi. Miya za a min da su mana. Ta yi dariya, ta ce idan madan ta tambaye ka ina ka samu sai ka yi mata bayani. Ya kishingiɗa da jikin bango, ba wani bayani da zan yi. Ta fita daga ɗakin, can ta dawo da faranti da ta zuba taura da tsamiyar biri. Ɗaya kwanon kuma naman sallah ne da suka zuba a cikin kakide. Gwangwani guda Ruki ta kai ma yaranta bayan sun saka a cikin kakide. Nasu kuma kowace gwangwani ɗaya. A nata ta ɗibar mishi ta narka da ya ce yana hanya zuwa. Zoɓon da suka yi jiya ta zuba mishi a jog ɗin tangaran wanda na Ruki ne. Hira take mishi tana ba shi labarin ƙauyen su Ruki. Ya lura da farin cikin da take ciki, kamar ita ce aka je gidansu. Ya hau tunanin yadda za ta yi murna bayan ta koma gida. Ta lura da yadda ya kafe ta da idanu kamar ma ya daina jin labarin nata. Ita ma sai ta kafe shi da nata idanun. Saboda shaiɗan na nan cikin na ukunsu, ba su san wanda ya fara miƙa hannu ya taɓa ɗan uwansa ba, amma sun tsinci kansu cikin zazzafan begen junansu, hannuwansu na yawo a jikin junansu. Ka kai ni gida Ashraf, ka aure ni, ka kai ni gida. Ya ji komai ya tsaya mishi cak. Babban yatsanta ‘yar manuniya ta yi amfani da shi ta riƙe guntun karan tabar wiwin, ta kai bakinta ta yi mashi dogon ja, sannan ta jefa ta akan farantin da take ɗauke da wasu guntayen guda uku. Hannunta ta miƙa ma Ruki bayan ta furzar da hayaƙin da ta kurɓa. Ruki ta sauke ajiyar zuciya ta kunna mata wata kara ta miƙa mata. Ya isa haka Fido. Firdausu ta bugi saitin ƙirjinta ta ce har yanzu zuciyata zafi take min. Haƙuri zaki ki shanye, dama namiji ai dangin baƙin ciki ne. Sai ka yi shiru na ɗan wani lokaci kafin Ruki ta ƙara magana. Amma na yi mamaki Fido, wallahi na ɗauka son ki yake da gaske zai aure ki. Wani kallo Firdausu ta watsa mata da rananin idanunta kafin ta yi tsaki ta ɗauke kai tana ƙara zuƙar tabarta. Shi ma da wata manufar ya zo, Allah ne ya toni asirinsa kawai. Ruki ta gyaɗa kai. Sai ki manta da shi kawai, kina da waɗanda suka fi shi suka dame shi a komai. Na manta da shi? Ai wallahi bai isa ba. Ke Ruki kin san ko abin da ya mun? Girgiza kai Ruki tai. Shi ya koya min shaye-shaye, ya mai da ni ƙaramar karuwarsa. Uwarsa ta min tsirara ta fidda ni waje Ruki. Haihuwar uwata. Akan ta zo ta gama kwance a ɗaki. Zuwa yanzu har numfashi take yi saboda ɓacin ran da yake taso mata. Shi da yake ɗan masu kuɗi ne shafaffe da mai, ai wata ƙasar aka tura shi. Yanzu ya yi aure da matar shi da ‘yarsa, hankalinsa a kwance. Ni kalle ni, wallahi bai isa ba, ba zai ci bilis ba. Ya lalata min rayuwa shi kuma ya inganta tashi. Ta jingina da bango tana mai da numfashi, har wani duhu take gani saboda ɓacin rai. Me kike tunanin zaki? Ban sani ba, amma na san sai na lalata mashi rayuwa kamar yadda ya lalata min tawa. Kai Ruki ta langwaba. Shikenan, bara na kira miki wani ya rage miki damuwa. Ɗaga mata hannu Firdausin tai, ni ba na buƙatar kowa a kusa da ni don Allah. Dariya Ruki tai, wallahi kina buƙata. David zan kira miki. David, wannan jaririn yaron? Ke kin san bana son harkar yaran nan. Wayarta ta ɗauka tana neman lambar David ɗin. Na sani, bara idan bai miki ba shikenan sai kar a ƙara kiran shi. Ba ta da ƙarfin tsayawa sa'in sa da ita, shi yasa ta ƙyale ta ta kira mata shi ɗin. Lissafin abubuwan da za ta sha take idan ta sallami yaron. Kwana biyu sai ta ɗanyi afa-afan da take samun bacci mai daɗi. Kamar yadda jikinta ya sanyi a lokacin da Ashraf ya tsaya cak, haka yake yin sanyi a duk lokacin da ta tuna. Hannunsa da ke kewaye da ƙugunta ya daina motsi. Bai dai ɗauke fuskarsa da ke cikin wuyanta ba, amma ya daina abin da yake yi. Tsoro ne ya sa ta ƙara riƙe rigar shi tana jin bugun da zuciyarta ke yi. Ba ta san tsoron me ya rufe ta ba, amma tabbas tsoro ne da ta daɗe ba ta ji irinsa ba.
Idan ta taɓa ji kenan. Ashraf, ta kira sunansa a hankali a sanyaye. Ta ji hucin numfashin da ya saki a kan wuyanta kafin ya ɗago da kanshi. Ko da ta ji hannun shi ya bar jikinta, ta ƙara ƙarfin riƙon da ta yi mishi. Kaji, dan Allah. Roƙon shi take da dukkanin zuciyarta. Ya ɗan matsa baya ya gyaɗa mata kai. Ya gyaran murya ba tare da ya kalle ta ba. Ya ce, "Na ji Fidi, zan kai ki gida." Sai ta ji wata nutsuwa ta saukar mata. Ta saki ajiyar zuciya ta kwanta akan ƙirjin shi. Allah ya sa Abba ya yafe min ya karɓe ni ba tare da matsala ba. Ta san da wuya dan ta ga Ruki bata samu matsala ba, baya nufin ita ba za ta samu ba. Ita Ruki duka iyayenta sun rasu, dama kakarta ce sai ƙanne da yayyen mahaifinta. Kakarta ce ta riƙe ta ta mata aure. Kakan na mutuwa ta ga ba za ta iya zaman auren ba, dama ita take tausarta. Amma ita iyayenta suna son ta, ta san za su yi fushi da ita. So nawa Ismail ya kira ta ya ce ta dawo gida, sai da ya gaji dan kanshi ya bari. Zai yafe miki insha Allah. Ta ɗago ta kalle shi. Wataƙila idan ka ce kai za ka aure ni zai sauko da wuri. Dan kafin ya buɗe bakinsa ta fara girgiza kai. Haka kawai jikinta ya bata rayuwarta za ta ƙara rushewa. Wannan tsoron ya dawo fiye da da. Fidi, listen. Don Allah Ashraf. Muryarta ta karye ta fara kuka mai sauti. Cikin kukan take maimaita mishi ya aure ta, ya taimaka mata. "I'm sorry," ya ce mata yana kallon cikin idanunta. "I can't. Ba zan iya ba." Bai saurari kiran da take mishi ba, ya bar mata ɗakin da gidan ma gaba ɗaya. Me manufarsa? Me amfanin dawowarsa cikin rayuwarta? Yaudarar ta ya zo yi? Bayan wahalhalun da ta sha a sanadinsa? Ta ya zai kalle ta ce ba zai iya aurenta ba? Me hakan yake nufi? Saboda me? Rayuwar da take yi? Amma ai hakan bai hana shi lalube ta ba. Ina alƙawuran da ya mata a da? Ina soyayya da ya ce yana yi mata? Ko da ma duk ƙarya ce? Bata san lokacin da ta ɗauka tana tunani ba kafin Ruki ta shigo da wani yaro biye da ita. Yana sanye da wata baƙar T-shirt, kanshi akwai gashi kaɗan wanda ta gaban ya fi na bayan tsayi. Idan za ta tana da gashin nashi ya fi haka tsawo har ya so ya kama da mai dada. A wuyan shi akwai wata sarƙa mai beads. Duk da ƙarshensa bata gani ba saboda yana cikin rigarsa, amma cross ce. Ruki ta ɗan hankaɗa shi gaba ta ce, "Oya, je ka nuna ma anti jarumtarka." Firdausu ta yi dariya jin kalmar anti da Ruki ta ce. Ta ƙarewa yaron kallo kafin ta ɗan daki gefen katifar ta alamun ya zauna. Ya ƙara so ya zauna a bakin gadon kafin ta miƙa mishi ragowar taba hannunta tana tambayar shi dai smoke colors. Girgiza mata kai ta tambaye shi abin da yake sha, ya ce mata fara. Dariya ta yi kafin ta zuƙe sauran taba tata ta sa hannu ta janyo shi. A daidaita sahu suka sa aka tara musu suka yi shatarsa. Sunan unguwar da za su Firdausu ta gaya mishi ya ja suka tafi. Ba su fita daga unguwar ba suka hango David a kan hanya. Ruki ta ɗaga mishi hannu yayin da Firdausu ta ci magani. Gwiwar hannu Ruki ta sa ta zunguri Firdausi. Ba ki ga mutumin naki ba? Na gan shi. Dariya Ruki ta yi. Kya ji da wannan muzuran da kike, kin gane abin ba a shekaru ba ne. Wani murmushi Fidi ta yi kafin ta ce, "Ba laifi yaron. Ba laifi. Ai wallahi David ya fi ƙarfin ki ce masa ba laifi." Firdausu ta ƙara jingina da bayan kujera a daidaita ta ce, "Ruki, ke kin san na harkar nan ba jin daɗin ta nake yi ba. Idan ba da kuɗi ne yake sa nake kula maza. In gaya miki gaskiya?" Ta jiyo ta kalli Ruki. Ban taɓa katari da irin tsohon mijina ba. Ta danne abin da ke taso mata. Wani mugun horo da sabo ya mun ba za ki gane ba. Ruki ta riƙe baki. Ke kan da alamu kina son mijin nan naki, amma baki taɓa bani labarin shi ba. Iya abin da ta iya cewa kenan. Kika ce auren dole aka yi miki. Eh, shi aka min. Dama ke kika ce ina son shi ai, dan ban taɓa gaya miki haka ba. Ba su ƙara cewa komai ba suka isa unguwar. Daga nan ne Firdausu ta yi mishi kwatance har suka isa ƙofar gidan Ashraf. Neman gidan nashi bai wani ba su wahala ba, saboda ta taɓa ganin sunan wajen aikin shi a wata leta heading a glove compartment ɗin motarsa. Daga nan ta shiga manhajar Instagram ta nemo wajen. Tare da wanda ta ba kwangilar bibiya Ashraf har ya samo gidan suka je. A zuwansa na biyu ne suka samu ya je wajen, don haka ta nuna mishi Ashraf da kuma motarsa. Sati 2 tsakani ya turo mata adres ɗin gidan Ashraf har da hoton ƙofar gidan. Suka sauko daga adaidaita sahun suka biya shi kuɗinsa, shi kuma ya juya ya tafi. Ji gida don Allah, in ji Ruki. Dan ƙari.
Firdausu ta ƙarasa bakin gate ɗin ta ƙwanƙwasa yayin da Ruki take ta santin gida. Dan kyau yayi kyau saboda yadda aka ƙawata shi da wasu duwatsu da palm trees dangin su kwakwa da dabino. Kawai ba shine a gabanta ba. Sai da ta ƙara ƙwanƙwasawa sannan aka buɗe ƙaramar ƙofar gate ɗin. Wani wanda da kyar idan ba shine mai gadi ba ya leƙo, suka gaida shi. Da Allah wajen maman Ihsan muka zo, ka ce mata su Ruƙayya ne. Komawa ciki yayi bayan ya ce masa yana zuwa. Ruki ta ci gaba da surutun da ba ji take ba. Babu jima ya da ya ce masa su shigo. Zara na zaune a falo tana yanka mangwaro da ƴar ƙaramar wuƙa tana ci. Tun jiya Ashraf ya kawo mata, amma sai yau ta samu damar ci. Wasu mata ne su biyu suka shigo da sallama su ta amsa. Tunda take bata taɓa ganin su ba, sai ta yi tunanin ko daga makota ne suka shigo. Gaisuwa suka yi da fara'a kafin ta ɗaga murya ta kira Maryam. Ruwa ta ce ta kawo musu kafin ta kalle su ta ce, "Kuma ban gane ku ba. Daga makota kuka shigo?" Ta ga sanda suka kalli juna kafin siririyar cikin su wacce alamu suka nuna a fuskarta da yatsunta cewar tana shafe-shafen mai. Ko da yake dukansu ma, dan mai ɗan jikin har ya fara ƙona mata fuska ta saman kumatunta. Mai jikin ta ce, "Wannan ‘yar uwata ce, mai gidan na Ashraf saurayinta ne." Ta mai da kallonta ga wacce aka ce budurwar Ashraf ce, kanta na ƙasa tana wasa da yatsunta. "To kwanan nan dai take ta rashin lafiya, shine muka je asibiti. Bayan gwaje-gwaje, test ya nuna tana ɗauke da ciki." Zara ta rufe idanu sannan ta buɗe ta kalli mai bayanin, ta kuma ta kalli wacce aka ce Ashraf ya yi wa ciki. Je ta yi kamar iskar falon ta yi musu kaɗan, don har wani zafi ta fara ji, duk da esin da ke kunne. "Ya sunan ki baiwa Allah?" Shine abin da ta ji tana tambaya. Firdausi, sunanta Firdausi. A lokacin ta gane. Shigowa Ashraf kenan falon, idanunsa suka yi karo da waɗanda bai taɓa tunanin zai gani a cikin gidansa ba. Firdausi da Ruki, a falon gidan shi, a zaune da Zahra. Ya ji ƙafafunsa sun kasa ɗaukarsa kamar zai faɗi ƙasa. Murmushi ya ga Zahra, ita ma ta mayar mishi tana cewa, "Sannu da zuwa, ga baƙinka." Ya ja ƙafa ya ƙaraso cikin falon sosai, ya tsaya a kujerar kusa da Zara yana bin su Fidi da kallon tuhuma. Ya aka yi suka san gidan har suka zo? Me ya kawo su? Me suka ce wa Zara? "Ruki," ya faɗa yana kasa ci gaba da kallon Fidi. Ya ga Ruki ta yi kicin kicin da fuska. "Tsakani da Allah Ashraf, baka kyauta mana ba. Ka san halin da take ciki shine kai blocking ɗin lambobinmu gaba ɗaya? Ciki ne da ita Ashraf?" Tambayar Zara ta sa shi yin baya kamar wanda aka tura. "Ciki? Fidin ce ke da ciki?" To, sai lokacin kwakwalwarsa ta yi rijistarin abin da ke faruwa. Bariki za su yi mishi. Ya kalli Firdausu sosai, haushinta yana kama shi. Ya sauke jakar laptop ɗinsa a kusa da ƙafarsa, ya ce, "Fidi, a word." Ya juya zai fita alamun ta biyo bayan shi. "Ina za ka je kuma?" Ruki ta tambaya. "Magana za mu yi Ruki, ina zuwa." Firdausu ta miƙe za ta bi shi. "Ai gwanda a yi magana a nan a gaban matarsa Fido. Yanzu kika je ai sai ya kalallame ki." Cike da ɓacin rai ya juyo yana nuna Ruki ɗan yatsa. Hakan ya ɗan sa ta tsorata amma ta maze. Suna fita haraba gidan Ashraf ya tsare ta da idanu. Ya ce, "What is the meaning of this? Zuwa kika yi ki ɗaga mata hankali? So kike ki destroying ɗin life ɗina ko me?" Ta naɗe hannayenta a ƙirji, cike da rashin damuwa ta ce, "Kamar yadda kai destroying ɗinta ba? How? Ta ya ne destroying ɗin rayuwarki?" Ta kalle shi cike da mamaki. "Tambaya kake yi? Na zama mai shaye-shaye ne saboda kai Ashraf." Ta nuna shi da ɗan yatsa kamar za ta caki ƙirjin shi. "Saboda kai Ashraf, kai ka fara keta min mutunci. Kai min ciki sannan ka sa na zubar. You destroyed my life." Tsaki ya "Duk abin da ya same ki Firdausu babu saka hannuna a ciki. Bawa ne ya koya miki shaye-shaye. So nawa ina ce miki babu ruwanki da shi? So nawa? Na taɓa baki wani abu kin sha? No. Idan kin manta bari in gaya miki. Har fyaɗe kika yi min, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba." Ya yi dariya. "Zubar da ciki kuma ra'ayinki ne Firdausi. Duk abin da ya faru duk ke kika jawo. Abin da zan yarda na yi shine kawai biye miki. Na kasa controlling ɗin kaina saboda ina son ki." Muryarsa ta yi ƙasa saɓanin ɗazu da ya fara ɗaga murya. "Ina son ki sosai Firdausi, kuma har yanzu ina son ki. Amma ni da ke? Ya yi min fyaɗe." Ta katse shi. Ya kalli yadda hawaye ya fara zuba daga idanunta. "Bawa ya bugar da ni, ya yi min fyaɗe, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba." Ta goge hawayen fuskarta, amma suka ci gaba da zuba.
Saboda na je neman ka. Ka tafi ka bar ni bayan ka yi min alƙawarin ba za ka taɓa rayuwa ba ni ba. Jiya ya zuciyarsa tana daddarewa. Ya rintse idanunsa sannan ya ja numfashi mai ƙarfi kafin ya ce, "I'm sorry to hear that." Yana kallon fuskar yarinya da ya so kamar ran shi fiye da kanshi. Yarinya da yake so har yau, yake kuma da imanin da santa zai mutu. Ya ce, "Ni da ke, Firdausi." Ya girgiza kai. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Zuciyar shi ta takure waje ɗaya saboda kukan da ta sa tana kiran sunan shi, amma ya ci gaba. Ki yi haƙuri, na. Bai san ko tana jin shi ba saboda kukan da take. Kina buƙatar taimako. Ki koma gida. Ki gyara rayuwarki. Ya riƙo hannunta yana saka ta ta kalle shi. Ki manta da Ashraf don Allah. Ato, ashe dai da hankalinka, Ashraf. Ko ni ce idan zan baka shawara zan ce ka haƙura da wannan Firdausin. Saboda yadda ka saita rayuwarka ta yi kyau, to yana da kyau ka fuskanci abin da yake gabanka. Ita har yanzu tana nan tana bituwa. Tana nan har yanzu tana gararan ba ta ƙi ta kama kanta. In ka ce za ka koma mata, tilmiya ka ruwa za ta yi kawai ku koma jiya. Ka ji wani zancen banza. So nawa yana raba ki da bawan? So nawa yana gaya miki ki kiyayi bawan? Tun farkon abin ma duk ba ke kika ja ba? Wannan shine sakamakonki. Abin da Ashraf ya shine daidai. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.